Gaskiya ne kai da kake complain din, kana magana cewa aikin addini kake, za ka ɗauki waya ka kira o wanda zan aura ka ce mishi ni karuwa ce saboda biyan buƙatar ka, saboda kana ganin cewa shi yake tare ni, kamar kan na zo inda kake ko wani abu, kan na zo inda kuke, shine bari a je a yi mai wannan hanya. Aka ɗauke ni aka yi mun conference call, aka ce ni karuwa ce. Har sanadin haka, a sanadin ka gashi halin da na koma. Social media ma da nake da a ce na yi aure na zan kasance a halin da nake ciki, da ba zan kasance ina tetal batatal a titin ba, da mutane za su dinga zagi na akan hakki na, wanda kuma kai ne ummul aba'isin da ka janyo mun wannan, ka ce da shi karuwa ce ni, kar ya sake ya aure ni. Kana dattijo, kana dattijo, ka manta cewa kai ma kana da zuri'a. Kuma wallahi tallahi ko sama da ƙasa za ta haɗe, kamar yadda na faɗi a baya zan sake maimaitawa, ba zan taɓa yi wa 'ya'yanka mata cewa Allah Ubangiji ya wulaƙanta su ko kuma Allah ya ɗora musu ba, saboda ni kaɗai na san raɗaɗin da nake ji a halin da nake ciki kawo yanzu. Ni kaɗai na san irin kuncin da nake ji, wanda kuma sanadiyar ka ne nake a cikin wannan kuncin. In Allah ya yarda sai Allah ya bi min haƙƙina da ka kirawo wanda zan aura ka ce mishi ni karuwa ce. Gashi nan ba a yi ba, burin ka ya cika. Kuma in Allah ya yarda sai ka gani, ba zan taɓa yi wa zuri'a ka fatan taɓewa ba, saboda ni ya mace ce, ina burin in haihu. To idan na haihu ba zan taɓa so ni ma in ga ƴata a cikin halin ni ƴasu ba, don haka ba zan wa ƴaƴanka mugun fata ba. Amma kai ɗin dai da kai min sanadin wannan abun, wallahi Allah ba zan yafe maka ba. Yanda rayuwata ta lalace, yanda nake a social media, ka duba ka ga yadda na koma, Ubangiji Allah ya saka min. Kuma wai ba da bayan haka kai ne kake ikirarin bar ka je ka shigar da ni kotu a matsayin mai laifi, wai kotun addinin Musulunci ta ƙauye, haka na ikirarin idan ina raye, in kana raye sai na yi birsin. Me na maka? Mutum na kashe maka? Mutum na kashe ma? Wallahi tallahi ba a sai ni dan dattijai irin ku su tozarta ni su ga mutunci na ba. Ƙarya kuke yi wallahi. Duk abin idan kun fasa kai ni lahirin prison, Allah ya tona maka asiri duniya da lahira. Ka ji ko? Adalci ake bi da gaskiya. Idan kotun addinin Musulunci za ta yi aiki da gaskiya, babu wanda za a kama a cikin faɗin ƙwaryar garin Kano sama da kai, saboda yara ƙananu da suke shigowa ake musu wani irin abu wanda daman na faɗi idan aka kai ni kwano ina da kishi akan 'ya'ya mata. Za ka ga yarinya ƙarama shekara 16, shekara 12, yadda ake yi mata kawai saboda ta zo ta ce tana son za ta yi wani abu. Sai da na faɗa na ce kada a sake a kai ni a kwano a hasala ni, dan Allah dan Annabi a ɗaure ni. Shine menene? Babu wanda kotun addini take buƙata irin ka, na rantse da girman Annabi Muhammadu. Shin wai ku tsaya, idan na bi ɗin an yi wanta a gabana ga rayuwar ta yadda ta ƙare, an yi wanta a gabana ga rayuwar ta yadda ta ƙare, an yi wani a gabana ga rayuwarsa yadda ta ƙare, an yi wani a gabana ga rayuwarsa ta ƙare, sai ni da dattin ƙwaƙwalwa ya cika min kaina, ba ni da tunani, ba ni da ilimin Arabu, ba ni da boko, shi ne zan bi? Ai duk abin da mutum zai bi nasararsa yake dubawa. Idan ka hango baka da wani abin da zaka samu sai taɓewa, daga ƙarshe haƙuri da shi ya fi shi. To na ware kaina, na zaɓi in zauna a haka. Babu wanda kotun addini, in dai addinin za a yi, addinin Musulunci take buƙata a ladabtar sama da wannan dattijan. Shi kaɗai kotun addini, wallahi tallahi a yau bigire da aka ce farko menene tun daga farko, wallahi idan aka wannan bishiyar taka ita kaɗai za a sare, wallahi duk kowa sai ya shiryu, duk waɗanda ake tunani sai sun shiryu. Amma muddin da kai ƙananan yara da ake lalata su saboda cikon burinsu, da ake tozarta su, wallahi tallahi ba za a daina ba. In dai kana na oh shine za ka fake ka koma gefe a dinga cewa ana aiki da addinin Musulunci. To wannan istidla'i da wannan ibtila'in da aka taro, mahaukaci ne yana kwance aka ɗauro sa, gubar da take zuciyarsa lokaci yayi da zai zubar da ita. Duk lokacin da na kalli ƙananan yara a cikin wannan halin, mata yan uwana, tunani nake yi, yau idan da a ce ina da ƙanwa haka zan ganta ana mata, ko kuma yau da a ce idan ina da ya mace shekarar ta 12 ba tare da sanayya ta ba ta fito irin wannan rayuwar. Kai, wallahi tallahi akwai sake. Kullum ana ta ikirari, ana ta ikirari a nema addinin Allah hidima, ga wanda ya kamata a ɗau mataki a kansu. Ba na nadama a rayuwata, kuma wallahi tallahi ban san menene tsoro ba. Inda.
Na taso ni Murjanatu Ibrahim Kunya, ban san menene tsoro a cikin rayuwata ba, musamman idan aka zo akan gaskiya. Akan gaskiya babu abin da na sani sama da kishi. Duk abin da zai faru ya faru, kuma idan shari'a ce, ina jiran kira daga nan an mahadi bayyana a